Babban abin da ya sa muka ce 'yan jihar Kaduna su ci gaba da amfani da tsoffin kuɗi shine wannan tsari da aka kawo, yadda aka nuna ma shugaban ƙasa ga dalilai ga abubuwan da za a yi, ba haka aka yi ba, kuma ya sa an jefa al'umma cikin wani hali na masifa da talauci da yunwa. Mu muka je kotu, muka kai gwamnatin tarayya kotu domin mun iyakan ƙoƙarinmu mu nuna ma shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya cewa wannan abu yadda aka ce fa za a yi shi ba haka ake yi ba, kuma ga abin da yake ƙasa. Mu ke kusa da al'umma, ga abin da muka gani. Da ba a canza ba muka je kotu. Da muka je kotu, babban kotun ƙoli na Najeriya ya ce a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi duka da sababbin kuɗi sai lokacin da suka ba da shari'ansu na ƙarshe. To amma abin takaici shine gwamnatin tarayya ba ta bi wannan oda na babban kotun ƙoli ba. Shi ya sa mu a jihar Kaduna na fito na ce a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗin don a rage ma mutane wahala ne. Domin kuma mutane su gane cewa wannan tsari ba an yi shi ba ne don wani alkhairi. An nuna ma shugaban ƙasa alkhairi ne, amma yadda ake aiwatar da tsarin ya nuna cewa ƙulle-ƙullen munafinci ne aka yi domin a tada hankalin al'umma su a kawo ƙiyayya tsakaninsu da jam'iyyar mu ta APC domin a ɗora mana laifin wannan wahala. Bayan waɗanda suka fito da wannan tsarin ba ma 'yan jam'iyyar mu ba ne. Shi babban gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, in mutane za su tuna, gwamnatin PDP ta naɗa shi. Saboda haka ya so an sa shugaba Buhari ya bashi ya sake naɗa shi, amma ya so ya nemi shugaban ƙasa a jam'iyyar mu. Bai yi tasiri ba, to ƙila yanzu ya koma jam'iyyar shi ya nemi ta aiki. In ba haka ba babu wani dalili da za a fito da irin wannan tsari a ce an gama shi cikin wata 3. Babu wata ƙasa a duniya da ta yi haka. Saboda haka mu abin da ya fi damun mu shine wahalan da aka jefa al'umma domin ana son a karya tasirin jam'iyyar mu da tasirin ɗan takararmu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mu ba maganan zaɓe ya fi damun mu ba yanzu. Maganan zaɓe ai al'umma yanzu sun gane zagon ƙasan da aka shirya, kuma da suka ga gwamnonin APC su suka kai gwamnatin tarayya kotu, amma gwamnonin PDP da ɗan takarar PDP su suke ba da goyon baya kada a canza wannan tsari, a ci gaba da wahal da mutane domin suna ganin zai taimake su a zaɓe. Mutane sun gane, kuma in Allah ya da ranar Asabar mai zuwa mutane za su jefa ƙuri'a da hankalinsu, sun san waɗanda suka kawo musu wannan masifa, sun san dalilin da ya sa aka kawo musu. Saboda haka mu ba zaɓe ya fi damun mu ba. Abin da ya fi damun mu shine mutane an sa su cikin wani wahala wanda bai da wani amfani, bai da wani abin nan, kawai don ana son a kada mutum ɗaya zaɓe.
Na'am, ranka daɗe, baka ganin wannan mataki da ka ɗauka a jihar Kaduna ya yi karan tsaye da ikon shugaban ƙasa kuma kasancewar kuna jam'iyya ɗaya?
Eh, muna jam'iyya ɗaya, ba ma muna jam'iyya ɗaya ba, ni da shugaba Buhari kamar ɗa da uba ne. Mun daɗe tare kuma ina ba shi girma fiye da kowane ɗan adam a ƙasar nan, kuma ya san haka, kuma ya san ban taɓa gaya mishi ƙarya ba, ko ban taɓa fitowa na ce ban yarda da abin da ya ce ba. Ko a ɗaki in ya ce min Nasiru ka je kai kaza, na ce ranka ya daɗe ni fa a gani na ya kamata a yi kaza, in ya ce na ji je ka yi yadda na ce. Haka nake shekara fiye da 10. To in yau na fito na ce ranka ya daɗe ban yadda da abin da kai ba, shi kan shi ya kamata ya tunani ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, har sau uku. Amma wannan abu shugaba Buhari wanda aka san shi da son talakawa, wanda aka san shi da tausayin talakawa, a ce shi ne yana shugaba, mutane na cikin wannan masifa, a ce ba a canza ba, akwai matsala. Shi yasa ni na tashi tsaye na ce ban yarda da wannan ba. Kuma kowane ɗan adam tara ne bai cika 10 ba. Saboda haka idan shugaba Buhari ya yi tara daidai, na goman kila ba daidai ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda na tabbatar ba daidai ba ne, kuma wataran in bai gane ba yanzu zai gane. Wannan makirci ne aka zo aka ɓoye mishi, aka ƙudunduna mishi, aka nuna mishi kamar alkhairi ne. Amma ga abin da ke faruwa a ƙasa, duk wanda ya je kasuwanni ko ya je gidajen mutane ko ya ji abin da talakawa ke faɗa, ya san ana tsinuwa kan wannan abu da aka fito da shi.
A ranar Lahadi ne kuka gana da shugaban jam'iyyar ku, kowane matsaya kuka cimma yayin wannan taro?
Abin da muka tsayar a wannan taro shine ita kanta uwar jam'iyya da shugaban jam'iyya gaba ɗaya ya fito ya yi magana cewa uwar jam'iyya tana goyon bayan gwamnonin APC.
Domin matakan da suka ɗauka a gefen al'umma. Matakan da suka ɗauka suka kai gwamnatin tarayya kotu, jam'iyya ta ba da goyon baya, na ɗaya kenan. Na biyu, jam'iyya tana kira ga shugaban ƙasa a duba wannan tsari a sauƙaƙa ma al'umma. Na uku, suna kira ga gwamnatin tarayya, wato Central Bank, wato babban bankin Najeriya, da Attorney General na ƙasa na Najeriya gaba ɗaya su bi dokan da babban kotun koli ya zartar cewa wannan abu a bar kuɗaɗen nan tsoho da sabo a ci gaba da amfani da su sai sun ba da shari'ansu ta ƙarshe, wanda kuma ran Laraba ne za a koma kotu. Ba mu san ran da za a gama ba, amma dai odan da suka bayar har yanzu yana nan. Saboda haka a bar kuɗi a ci gaba da amfani da shi. Waɗanda suka fito da wannan tsarin don su hana mu kuɗi lokacin zaɓe sun yi nasara, ko? Tunda har yanzu kuɗin babu shi, an ɓoye kuɗin, sababbin kuɗin. Amma muna da labari shugabannin PDP su ana ba su sababbin kuɗin. Saboda haka su za su fito da sababbin kuɗi ranar zaɓe suna ba mutane. Ina kira ga al'umma su gane duk wanda ya baka sabon kuɗi ka sani shi ne ya kwashe kuɗin da ya kamata a baka a banki. Saboda ka ɗauki mataki kansa.
Wasu na cewa akwai alaƙa a cikin yadda kuka tsayar da matsaya na cewa a ci gaba da amfani da waɗannan tsaffin takardun kuɗi da kuma batun mulki ya koma kudu. Ya wannan al'amari yake?
A'a, babu wani alaƙa. Mu abin da ya sa muka ce a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi tare da sababbin shine abin da babban kotun koli ya faɗa kenan, abin da doka ya faɗa kenan. Amma gwamnatin tarayya ta ƙi bi, na ɗaya kenan. Na biyu, wahalar da muke ganin mutane ke yi shi ya sa muka fito muka ce a jihohinmu wanda muna da wannan ikon a ci gaba da wannan sai an gama wannan shari'a, wanda bin doka muka yi. Amma maganar mulki ya koma kudu, wannan alkawari ne muka yi tun lokacin da ake jam'iyyar APC. Mu mun yi alkawari cewa idan aka gama mulki shekara 8 arewa, mulki zai koma kudu. Mutanen kudu su zaɓi wanda suke so. Abin da muka yi alkawari kenan, ba rubuta aka yi ba, amma mu mutanen arewa muna riƙe alkawari. Kuma muna mai da alheri da alheri. Shi ya sa gwamnonin arewa na APC suka fito suka ce mun yarda shugaban ƙasa ya zaɓi duk wanda yake so ya gaje shi, za mu ba da goyon baya, amma ya zama daga arewa. Kuma a lokacin in za ki tuna, Gwamna Yahaya Bello na Kogi ya fito, ɗan arewa ne. Muka ce ba za mu ba shi goyon baya ba. Gwamna Badaru na Jigawa an sa ya sai fom, shi ma ɗan arewa ne. Muka ce mishi ya sauka. Muka ce mulkin na ya kamata ya koma kudu domin haka aka shirya.
Duk da cewa babu tsarin karɓa-karɓa a cikin kundin tsarin mulki.
Babu, ba sai yana ciki ba. Mu ba a PDP yana suna da shi, mu ba mu da shi a jam'iyyar mu. Amma mu mutanen arewa mutane masu adalci, babu yadda za a yi bayan shugaba Buhari ya shekara 8 yana mulki, mutumin arewa ya fito ya ce yana son ya zama shugaban ƙasa. Muna ganin ba daidai ba ne. Shi yasa muka ce ma shugaban ƙasa a fito da wannan, kuma shugaban ƙasa ya yarda. Daga baya bai fito mana da ɗan takara ba, ya ce mu ce mu zaɓi wanda muke so. Muka zauna muka yi shawara tsakaninmu, muka ce wanda cikin 'yan takaran wanda a ganinmu ya fi kyautata mu arewa a siyasance a baya shine Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Me yasa muka faɗi haka? 1992 lokacin gwamnatin Babangida, Asiwaju ya ba General Shehu Yar'Adua goyon baya ya zama shugaban ƙasa. Aka soke zaɓen. 2007 da aka kori Atiku Abubakar daga PDP, Obasanjo ya kore shi. Ai wurin Asiwajun ya je, Asiwaju ya ba shi tiket ya nemi shugaban ƙasa a jam'iyyar AD ko AC. 2011 Asiwaju ya sake neman wani ɗan arewa, Nuhu Ribadu, ya ce ya nemi shugaban ƙasa. Sannan 2015 da 2019 ya ba Buhari goyon baya. Saboda haka sau biyar Asiwaju ya nemi mutanen arewa halacci, yana aje nashi son shugabanci, yana cewa 'yan arewa su nema. Dukka shugabannin, dukka wanda suka fito neman shugaban ƙasa babu mai wannan tarihin. Shi yasa yawancin gwamnonin arewa suka ce mu ba Asiwaju goyon baya domin yana da tarihin zumunta da mu.
Shin kuna da wata fargaba a matsayinku na jam'iyya ganin irin yanayin da ake ciki na matsatsi a cikin ƙasa?
A gaskiya mun samu fargaba kamar sati 2-3 da suka wuce da muka fara ganin waɗannan abubuwa da aka fito da su domin a kawo ƙiyayya tsakanin al'umma da gwamnatinmu da kuma jam'iyyarmu.
Amma alhamdulillahi, kamar yadda na ce, sun gina ramin mugunta sai suka faɗa ciki, domin masu jefa ƙuri'a sun gane, mutanen arewa sun gane. A ce musu wannan ai wannan ne naka da sauran, sun gane cewa ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba, ba za mu ci gaba da samun girmamawa a siyasance ba idan ba mu yadda cewa mulkin na ya koma kudu ba, domin arewa ba za ta ci gaba da mulki ba illa masha Allah a zauna lafiya.
Menene saƙonka ga 'yan ƙasa?
Saƙona ga mutanen arewa, domin su ne suke jin maganar da nike a Hausa, shine su bi wa'annan dalilai da ya sa gwamnonin arewa suka fito suka ba Asiwaju goyon baya, kuma su aje ƙabilanci da addini gefe ɗaya, su tuna cewa 'ya'yansu da jikokinsu za su nemi shugabancin Najeriya wataran. Idan suka nemi shugabancin Najeriya, wa za su je su ƙawance da shi a kudu wanda zai ba 'ya'yansu goyon baya? Idan yau muka nuna cewa bayan Buhari ɗan arewa muke so ya ci gaba da mulki, babu wani a kudu da zai sake yarda da mu. Babu wani a kudu da zai ba 'ya'yanmu da jikokinmu daman shugabanci. Kuma ƙasar na yadda Allah ya yi ta, babu wanda zai iya shugabancin Najeriya sai yana da goyon bayan arewa da kudu. To su waye za mu iya samun tabbacin goyon bayansu a kudu wanda suka fi mutanen arewa maso yamma? Ni abin da nake so mutane su la'akari da shi kenan. Kuma ranar Asabar su fito su ba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu goyon baya, kuma wallahi ba za su yi nadama ba.
A baya an gaba ku yi fito na fito da gwamnatin tarayya akan wasu matsaloli da suka addabi Najeriya, musamman kamar yajin aikin malamai, matsalolin tsaro, duk da cewa a Kaduna an yi ta fama da dai sauransu, ba a yi fito na fito da gwamnatin tarayya ba.
Kamar me?
Me yasa aka samu bambanci a wannan karan?
Mutane suna kuskure. Na farko, suna da mantuwa. Bari in fara da matsalan tsaro, don shi ya fi addaban jihar Kaduna. Shekara nawa ina magana? Tun ina magana ni kaɗai a ɗaki da shugabannin gwamnatin tarayya, har na fito ina magana. Ya fi shekara 3 ina cewa ga abin da ya kamata a ɗauka ma kan 'yan ta'adda ɗin nan. Tuntuni nake cewa ba wani maganar sulhu da su, a kashe su, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Na fito na yi magana, kuma ba ni kaɗai ba. Akwai gwamnoni kamar na Zamfara da Katsina da suka fara cewa a yi sulhu, a yi sulhu. Su ma daga baya suka gane cewa sulhu da ɗan banza ɓata lokaci ne, su ma suka zo suka ce a kashe su. Amma mu ne za mu iya kashe su? Gwamnatin tarayya ke da soja, ita ke da polis. Haka muka tsaya muka yi ta faɗa, muna ta ihu, muna ta abu, amma kowa ya sani. Yanzu daga baya gwamnatin tarayya ta zo ta ɗauki shawarar da muke tana yi, amma abu ne wanda za mu je kotu mu ce gwamnatin tarayya dole ki haka? Babu. A tsarin mulkinmu babu wannan. Maganan yajin aiki na malaman makaranta, mutane sun manta waɗannan jami'o'i na gwamnatin tarayya ne, ba na jihohi ba. Kowane jiha tana da makarantunta. Ki je ki bincika Kaduna State University, wato jami'ar jihar Kaduna, sun je yajin aiki? Ba su je ba. Saboda ina ruwana da katsalandan tsakanin rigima tsakanin gwamnatin tarayya da ma'aikatanta? Ba wani abu ba ne wanda za mu fito mu yi magana, amma mun ba da shawara cewa a san yadda za a yi, in ma za a kawo su daga cikinmu ne a wannan magana, za mu ba da namu abin nan. Amma ba magana ba ne wanda za mu fito mu ce a'a gashi gashi, ko kuma mu je kotu mu ce a'a gwamnatin tarayya dole ta haka. Kotu za ta tambaye mu meye huruminku. Huruminmu shine jami'o'i na jihohinmu, kuma ki bincika yawancin jami'o'in jihohi ba wanda suka je yajin aiki. Na Kaduna dai ba su je ba, domin mun zaunar da su mun ce wannan rigima ne tsakanin gwamnatin tarayya da jami'o'inta, kuna da rigima da mu? Suka ce a'a. Muka ce to kar ku je yajin aiki, duk wanda ya je yajin aiki za mu kore shi. Kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka mutane suna mantawa cewa a tsarin mulkinmu akwai hurumomi, akwai aikin kowa, kuma ba kowane lokaci ba ne za ka fito ka shiga kai katsalandan. Muna ba da shawara, za mu shige da daddare ko mu ce ma shugaban ƙasa ga abin da muka gani ga abin, amma in an ɗauka wallahi alhamdu, in ba a ɗauka ba ma duk ɗaya ne. Amma ba abin da za ka fito ba ne ka faɗa ma 'yan jarida ko kuma ka je kotu, tunda kotu za ta ce ina ruwanka.
Mun gode ƙwarai da gaske da damar da ka ba mu.
Mun gode, saka da alheri. Thank you.